Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke ma baƙin mu dama domin sharhi da fashin baki akan maudu'i wanda ya shafi sha'anin tafiyar da gwamnati, shugabanci ko kuma turka-turka ta al'amuran yau da kullum. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba. Yau muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Honorable Bala Gago Tsafe, yana cikin wannan ɗakin, kuma za mu yi waiwaye adon tafiya da kuma fashin baki akan wannan sulhu da aka ce an yi tsakanin gamaɗatar 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Za mu zo mu ji ra'ayinsu da ra'ayin siyasar gidan da yake yi, matsayarsu da kuma yadda suka fahimci wannan sulhu. Ba ma wannan ba kawai, su dubi yanayin yadda ya kamata a ce ita tahiyar ta gamaɗa ta yiwu da kuma makomar da suke kallon ma jam'iyyarsu ta APC a jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan shirin. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu so mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan. Kai ɗan jam'iyyar APC ne kamar yadda na abun nan, kuma all your life bayan an faɗi zaɓe a 2019, abin da ya faru ya faru, kuna cikin APC. Kun yi jayayya da gwamnatin nan tun tana PDP, ta zo ta shiga cikin ku, jayayyar bata ƙare ba, aka kai wata gaba. Su wa'yanga shugabannin, tsohon gwamna Yari, Sanata Marafa da gwamna suka haɗu suka ce an haɗu. To, a haɗuwa daban kuma stability na tahiya daban. Yanzu kamin mu shiga cikin gundarin shirin, kai a matsayinka na Bala Gago, ina so in ji personal ra'ayinka yadda ka kalli wanga sulhu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, Alhaji Anas, kamar yadda ka tambaye ni a matsayin wannan sulhu da aka yi da mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun da shi mai gidanmu Abdulaziz Yari. Sulhu ne wanda mu mun yarda da shi, ya sun yarda da shi, kuma mabiya za muna tare da wannan sulhun da aka yi. Amma dai sulhun tsakanin Matawalle ne da Abdulaziz Yari da shi mai girma Sanata Marafa. Bai kai 100% ba ga mabiya.
To ku mabiya kuna da ja?
Akwai masu jayayya sosai kuwa.
Yanzu a Tsafe kana ganin akwai masu ra'ayi irin wanga?
Wallahi akwai su nesa ba kusa ba.
Suna tare da Abdulaziz ba su bi sulhu ba?
Wallahi akwai waɗanda suna tare da Abdulaziz Yari ba su iya faɗi dai ne ƙarara. Magana ce ta faɗi gaskiya.
Amma ba su tare da
Ba a yi. Ai abu ne wanda ba a sani muka yi to da shi fili muka faɗi. Diba da abin da ke faruwa da su.
To amma yanzu kai, a ra'ayin mai gidanka shi Honorable Abu Yanwari. Me a matsayin ku ga sulhu?
Mun bi wannan sulhun.
To bi na ta kai ciki ko bata kai ciki ba?
Eh, ta kai ciki. Abin da san ci maka ta kai ciki, babu yanda shi ai yana biyayya da Abdulaziz Yari. Mu muna cikin wanda muka bi sulhun, mu waɗanda duk abin da Abdulaziz Yari yake so, haka shi Honorable Abu Bello Yanwari ke so, kuma ni ma shi nake so.
To amma
Amma akwai irin mu, ai labari ne muka tsakuro muku muke gaya muku ne, abu ne wanda ba a sani ba. Amma yanzu ai shi ne muke faɗi.
To yanzu mai kallon hira ga zai so ya ce, anya wannan ra'ayi naka yana tafiya ga siyasa irin ta zamani, a ce in wani na son abu, kana so ne ko da bai ma daidai ba?
Eh. Ka san ita kasuwa ce ta buƙata. Kowa gani da bukatarsa. Ni a haka tawa buƙatar ce don bayan da za.
To amma to yanzu mu tahi specific, shin ku 'yan Abdulaziz Yari da 'yan ɓangaren Marafa, wai menene kuka son a muku wanda zai sa ku samu natsuwa ga sulhun ga? Muna so yau kai mana shi.
Yawwa.
Me kuka so a muku?
Yanzu ka shigo layi daidai wa daidai da ya kamata. Tun da aka yi sulhun nan, akwai mutanen Marafa, alhamdulillah, ba zan ce ba a taɓa ba a cikin garin Tsafe. Mai girma Sanata Marafa. Na shaida akwai wanda aka taɓa an mayar da su ga inda suke.
Ga mukamansu.
Ga mukamansu. Amma ɓangaren Abdulaziz Yari, shi da ke da rinjayen al'umma, akwai su suna nan zube ƙasa warwas. Ko a ɓangaren Marafan Ko waɗanda ya kamata ma a ƙara da su, waɗanda suna da gudunmuwar da za su bayar. Yanzu in ka ɗauki Honorable Salisu Musa Kainuwa, ai tsohon ɗan majalisa ne. Zaune yake da haka na aka ajiye shi tun da aka yi sulhu. Bai cancanta ba a jawo shi a bashi wani mukami ya riƙe al'umma tai?
Ya kamata. Yana da mutane.
To da abin da ya rage mashi zai ba riƙe al'umma. Shi ba ga albashi ba, shi ba ga wani abu. Kullum yana nan dai haka nan, kuma an ce an yi sulhu. Ai ana diba shi a misali. Akwai irin su OC suna nan wurin zaune. Ko ba su cancanta ofis ba, sun cancanta da wani mukami ko wani SA ne. Su Lumu ga su nan wurin. Duk wani wanda ka sani cikin Abdulaziz Yari wa'annan mutanen. Ba na ce Abdulaziz Yari hana a ba su ba. Ko kuma bai sani ba, a'a. In dai sulhun ne, ko da shi mai girma Abdulaziz Yari bai waya ba. Yana da kyau ita gwamnati ta waiwaya. Ta san mutane.
To amma baka ganin kila saboda shi ya ɗauki nauyin biyan allowance allowance, yana ganin yana ya ɗauke ma gwamnati wani nauyi?
To yana da, na yadda ya ɗauki nauyi yana yi. Amma ai ka san wadata mutum sai Allah. Yanzu da aka zo wannan lokacin, tun da an riga an sulhu an cakuɗe wuri guda. Shi mai girma Abdulaziz Yari yana iya nashi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma kuma ai wani abu yanzu ya ɗan ja baya bisa ga yadda ake a baya.
Abin da yake ya fasa yi ne?
Gaskiya bai fasa ba, amma dai ya ragu. Wallahi ya ragu ga al'umma. Tsakani da Allah ya ragu. Sannan ai akwai 'yan takarkaru. A misali, akwai Abu Bello 'yan Ware wanda ni ne coordinator shi shekara 3 zuwa yanzu.
Shekara 3 kuna
Zuwa yau. Duk abin da ya shafi siyasar sa a Tsafe wadda ake yi, ni ne zan yi ta, ni zan je, ni ko menene, rashin lafiya, taimako, gina gyaran masallaci ko borehole ko wani mutum, ni ne. Idan na ce maka Alhaji Anas zan kawo abin da Abu ya kashe daga lokacin zuwa yanzu, wallahi billahi ina faɗa maka, ko mutane wanda ya hau yanzu inda ke kai.
Shi deputy speaker.
Eh, shi kansa yana labarin shi, wallahi bai cewa
bai hidimar da Abu kai Tsafe.
Wallahi bai yi ta ba. Yana yin ƙoƙarin shi gwargwado, amma wallahi bai yi ta Abu ba. Har ga Allah. To an ba Abu yanzu, yanzu an yi sulhun, an ce yadda mun duk yadda za mu yi. Ni ina yaran Abu Bello. Kamar ta tunda ban kaiwa ga Abdulaziz Yari, amma ina kaiwa ga Abu. Dan shi ne na sani sosai, shi nake da shi. Abdulaziz Yari ma ina haɗuwa da shi mu gaisa. To yanzu a matsayin da aka ce an yi wannan sulhu, idan ana so Abu ya ci gaba da riƙe mu, in ba a son mu wace, ya kamata a yi mana?
Ya Jawo.
A taimaki Abu. Ko da ko abin da za a bashi zai rena, a bashi, sai mu gane cewa za a yi da shi. To amma ba a yi wannan ba. To ka jingine shi, shi ya yi haƙuri don Allah ya wadata shi na da abin da zai yi. Akwai wanda suna nan gefe a irinsu.
Kuma siyasa shi suka yi.
Kuma siyasa suke yi. To amma ba ka sani ba Alhaji Anas. Wallahi da ka sani wannan magana ina faɗa maka ita. Shi mai girma gwamna shi in ma shi nake so ya ji wannan maganar. Idan ya yi kwance da tunanin a haka za a cimma zaɓe na jihar Zamfara. Wallahi ya abin yana An yi haka kowa da kowa.
Cewa an jawo magoya bayan Abdulaziz
Wallahi taƙiyya mutane wasu suka yi.
Taƙiyya?
Akwai ƙwarai kuwa, akwai kitimurmura na nan ƙasa aji ga mutane. Muna jin su. Mun san da dama sun dai ce iya sun bi ni. Amma ba za a tantance wannan abu ba sai an je wajen
To amma ai Abdulaziz fa ya kira ku Mafara.
Eh, ya ce a miƙe tsaye ko duk wanda Ƙwarai kuwa.
ya haƙuri ko ba daɗi. To ba ku biyayya.
To ai ba su da biyayya zaka ce ni na yi biyayya.
Eh, to ai yanzu in akwai wasu cikin ku waɗanda ba su shirya ma biyayya ba, ai ni
To yanzu ya za a gano waɗannan mutanen?
A kai ya ka gano akwai irin
To hanyar da za a bi ai ya kamata ita gwamnati ta tunani ko yadda za a bi a gano wannan mutanen. Kuma ai an san hanyar da za a bi. A je a nemo waɗannan mutane. Akwai mutane waɗanda su suna iya kawo abin da ake buƙata. To dogaro za a yi da waɗannan da aka ba SA da DGs da wasu nan Tsafe.
Eh, to amma yanzu tun da ka zo da wagga magana, bari in baka labari. Yanzu gwamna na iya sauraron hira, yanzu zai ma ji wagga hira da wannan abu da hake raising.
Na'am.
Sai ga cewa to ƙaramar hukumar da ya ba kwamishina huɗu, ku adda kwamishinan tsaro, ku adda kwamishinan lahiya, ku adda kwamishinan yawon buɗe ido da hotel hotel, ku adda kwamishinan ruwa, kuna da chairman Local Government Service Commission, kuna da SA irin su Muzakiru suna nan Birjet. Sai ya ce to me ya tsoro ne? Don wayan ga masu mukaman dole suna da magoya baya kuma za a yi don su.
To saurara ina zuwa. Alhamdulillah, duk wannan kwamishin da ka lissafa, akwai kwamishin da har yanzu ɗan Tsafe bai san shi ba.
Cikin wayan ga hudun.
La ilaha illahu, akwai da ni gaba na kwamishina ya zo Tsafe yana tambayar gidan wani mutum an yi rasuwa. Ya sha kwana haka da mota, sai wani ke cewa ga gidan can, sai na taso ce kun san kowa? Suka ce to wanda ke wakilta ku ne a Tsafe, kwamishinan ku ne. Yanzu shine wani ban faɗin suna. Suka ce su ba su ce ba ku taɓa sanin shi ba. To ka gaya mana shi irin in ka ɗauki wannan example ɗin. To amma yanzu in kada ai kawo mana zan ma adalci ga magana. Yanzu in ka ɗauko Abu Dakto, Wallahi wannan yaron yana ƙoƙari. Duk da I'm sorry na ce mai yaro, kila zai ga hira, abokina ne, close friend ɗin shi ne ni.
No, zai kalle ta ba kila ba.
Bai da wani aboki close friend da ya kai dan tare muka tashi tun daga firamare har secondary tare. Ba bambanci aji. To ai ba daɗi ka ce mutum dai misali ka ce yaro. Amma in ka samu abu irin da za a samu masu yanda abu shi Abu Abdullahi yake, Abu Doctor a siyasan can. To sai in ce gwamna bai da matsala. Da irin shi yanda Abu Bello ke yi. Yanzu na ana zuwa horon da ba Abu Bello ce
A to ina ka aje sauran kwamishinoni? Muna da tsohon chairman Ali MC.
Yawa.
Muna da muna da shi.
To ka dan ka Ai na ce maka magana ce ta adalci.
A misali ne nake baka.
To Ali MC ma shi ma yana yi har ga Allah. Yana yi. Dan shi da al'umma shi baka jin suna kuka. Amma kowane yana da yashi yara. Su sun san yaran, ai yaran suna nan suna zaune sun sani suna kuka ba su iya faɗi. Kuma mun san waɗanda suna kuka gidansu.
A siyasance.
Kwarai da gaske, ko kan rabe kukansu ba.
To ina ka aje ire-iren su Haruna Sallau, suna nan masu mukamin gwamnati.
Ai wannan su
Su Muzakkiru Sidi ga sunan SSA. No, abin da saka ce ne ma gashin hida.
Tsaya ka ji, su Muzakkiru da kake magana, tsaya ka ji.
Wayan ga mutanen wa su ne wa komandodin da gwamna ka jira su kawo mai karamar hukumar mulki ta Tsahe.
To ai duk ma da kalli
Kuma ka aza ko da sulhun ku bai yiwu ba, su ne fa zai dogara gare su.
To a mun yadda da haka, ai ba mu ce gwamna ga ya dogara da su ba. Ai yanzu a wannan zaɓen da za a yi, Alhaji Anas, akwai wanda in kace mashi asalin uwayen shi can yake, ƙauyen yake, ya zo Allah ya mai arziki ya zama cikin garin Tsahe. Ka ce ya je garin da aka haife shi, wannan garin ya kawo mazaɓai in yana iya zuwa. Alhamdulillah an na samu rashin kwanciyar hankali na wajen tsaro. Duk da akwai kwanci, kai ka je ka tunkari mutane ka ce ka zo musu magana a zaɓi APC ne kai tsaye, wallahi APC na da matsala. Ba a iya gaya Kwarai da gaske nake faɗi, ba a gaya ma gwamna gaskiya ne.
Kana faɗa wannan gada.
Kawai dai mutum in yana samu jiki shi kenan sai ya ce to bari ya tsaya haka salamun qaulan. Ya ƙyale kowa ya ci shan wahala. Amma gwamna ya dawo ya sake lissafi sabo baya. Wallahi mutane na nan ƙasa.
Ka ce wai kitin suna nan sun shirya ta.
Tun da yanzu ƙwarai kuwa To yanzu firar da nake ainihin wannan gwandan yana jina. Yanzu an kaje wani gurin sun yi fira, kana san kana labarin sun yi fira. Kamar yanzu Tsahe, ka san firar da ake yi, an je majalisu an zauna, ka san da ake yi. To ni ina ji. Ina mu'amala da mutanen ƙauye da dama. Duk ina ji. Wani ma yanzu ba ka iya ce mashi kai mai magana APC kai tsaye kai sai ka bi kana ta hikima da yan dabaru. To kuma shi gwamna ya kwance yanzu lahiya lau.
Ai sulhu.
An yi sulhu, an yarda da haka nan. To a sake dawo a lissafi su waɗannan mutanen da aka ke gani aka watsar. Waɗanda ɓangaren Abdulaziz Yari har ɓangaren Mara akwai wanda aka bari. Suna da magoya baya. Kuma suna bi, suna bi, suna da biyayya kuma suna yi.
To amma don Allah mu dawo ga magana wanga deputy speaker ne. Duk wanda wace an mutum na huɗu a jihar Zamfara.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu kana raising irin wagga fiya a local government din da hito. Yanzu haka dan takara ne kujerar ka son a koma zaɓe.
Kwarai.
To yanzu ire-ire ne idan ka ce ma gwamna na da matsala a Tsahe, to shi biyan makoma tai ga mazaɓar da hito mazaɓa
Shi ma yana da rawar da yake takawa irin tashi, ƙwarai da gaske. Kowa yana da rawar da yake takawa. Amma dai in gaya maka ba magana deputy speaker, magana gwamna sukutun ake yi.
Shi ba ko magana ta.
Eh, ba a magana deputy speaker, magana gaskiya. Yana da kyakkyawan alaƙa gwargwadon hali da mutanensu.
To amma me a chances na cin mazaɓa tai garai?
To
Kun dai biɗi kujerar da shi aka yi muku sulhu ya tafi da ku.
Ka san- eh, da ni da shi. Kwarai.
Misali sai kun ka bar mai, yanzu ku ne zai dogara gare ku ga tsarin sulhu ku kawo mai mazaɓa shi deputy speaker.
To shi ma yana nan kamar ya ɗauko hanya na nake ganin da farko. Na neman har ma in yana son goyon bayan daga gare mu a matsayin ni ina coordinator Abu Bello, na san duk strategy na siyasa Abu Bello. Kuma abin da ya dace ne ya yi.
To bai yi ba.
To da ya fara dai, amma yanzu ya sauka ƙasa ya ci maɗan yi shiru. Don duk abin da baka zauna kai magana da mutum ba, wani ne dai misali ma har muke dan zai ganni in gan shi. Amma dai shi uban tafiya Abu Bello shi ya kamata a matsayin shi wanda yake neman gudunmawa ya kira shi su zauna.
To amma yanzu me haka son gwamna yi?
To ni abin da nake ba gwamna shawara.
Misali, tunda dai matsala ce ga ta kashe hida.
Abin da nake so gwamna To, yawa to gwamna Yawa to gwamna, abin da nake so gwamna ya shi duk wannan misali wani wuri yanzu gwamna Yawwa, ya dawo yanzu ya tsaya ya gane mutane masoya na gaskiya, waɗanda suke siyasa, waɗanda 'yan siyasan na gaskiya, ya nemi shawarar su, ya ji me ra'ayin al'umma na ƙauyuka da cikin sauran other places haka.
Me haka son yayi? Wata lulluɓa da aka zo a neme.
In sun ji ko da na wata guda ne ko sati 3, ai lokaci bai ƙure ba.
Akwai time.
A ba shi dama ya su je su samu mashi labari ya yake a wurin al'umma. In aka jiwo zai a bashi su bashi report na tsakani da Allah yake.
Ai ba da an haɗa Abdulaziz Yari ba, Abdulaziz Yari ya zai iya cin zaɓen shi, Marafa zai iya cin zaɓen shi da gudu. To zaɓen duk lokaci guda za a yi shi. Abin da suka shirya, Alhaji Anas, idan ka kai doki ruwa, ai baka sa shi sha ruwan dole. To yanzu wani yana iya zaɓen Marafa dan nashi ne shi yake yi, ko Marafa ya ce ya yi zaɓi APC, ba ya zaɓa ba. Wallahi bai zaɓen Matawalle.
Kana da tabbacin haka?
Wallahi bai zaɓen Matawalle. Mu mun san akwai irin waɗannan mutanen.
Kaga wake da shinkafa, wake da shinkafa za
Shi ne na gaya maka. To ai can gaban su an ɓoye musu ne. Amma an koma gida ana wake da shinkafa har da baɗi, har da manja da komai da manta ake. Yanzu maganar da ake. Kuma duk abin da ya kawo wannan daga lokacin duk in yanzu da an tattara waɗannan, kamar yadda ka tambaye ni me ya kamata a yi. Waɗannan yanzu ni ina magana in particular Tsafe Local Government. Akwai Lumu, akwai OC, akwai Kabiru Manni, akwai Kainuwa, akwai wa zan kawo maka. Suna nan su Ibrahim Isfawa, irin Alai Lauli tambaya.
Irin su dijin nan Saminu ko?
Saminu Lili. Kaga irin Saminu Sumaila ba? Kaga na baka mutum takwas.
Sun ɗan siyasa.
Har yanzu tun da aka yi sulhu ina gaya ma cikin su ba wanda aka ci an ba wani mukami. To sulhu yayi daidai kenan.
Wai Amma ka san arrangement ɗin da suke da shi ga Abdullahi.
To arrangement shikenan da an yi arrangement na yadda ba a san arrangement da aka yi ba. To kuma yanzu kowane arrangement ne sai a ce tun da an yi sulhu kana gani wasu na jin daɗi suna yadda suke so suna
To ita siyasa sai an ba da mukami.
To kuma a baka mukami, to a baka hanyar zaka taimaki al'umma kamana.
Kai baka
Ga a baka mukami.
Kila an jira lokacin zaɓe kawai a baku kuɗin.
Tun daga To a tsaya ga wannan manufa a gani.
Ku ta da kun ka samu.
In dai tun da lokacin da aka ce an yi wanka, an yi sulhu, a zura mutane ido.
Ranar zaɓe a ɗebi kuɗi.
Sai ko ni ne yanzu da yanzu na ko kamar abu ba a jawo Honorable Abu Bello ba yanzu. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata, wallahi billahi ina gaya ma Matawalle a tsaye ya ɗauko shi. Dan Anas ina gaya maka shi wannan Abu Bello mai gidan nawa da ka sani. Wallahi in aka samu uku huɗu suka shigo cikin tafiya ga ko ina ce, wallahi ba su ba mutum kunya. Ka je ka tambaya Tsafe, ba dan yana nawa ba kada ya zama gori ne garin da ke kora shi. Yanzu ya zo ga wuri, ya zo Tsafe ka ce kai za a sai an ce sai ka tambaya waye. Babu ran da ban taimakon mutane. Ya ce je ka ba wani kaza, je ka ba wani kaza, wallahi ina gaya ba kuma Allah ya shaide ni. Akwai wannan bai Allah da muke tare, wallahi ko jiya har waya ta yi mun ma san lokacin da ɗauke caji ba. Harkar canji yake yi, ba ma mukamin gwamnati ya riƙa ba. To irin shi gwamnati zai zura mu ido.
To yanzu
In bai bashi ba, ina zuwa, in bai bashi ba, to ce kawo naka ko da mutum ɗaya ko biyu ka basu. Ba a yi da shi ba. To an zura mu ido, sai ran zaɓe ya matso sai a ce to ku taho duk shikenan saboda muna bin Abdulaziz, ku zo da a yi zaɓe a ce. A ba mu kuɗi mu je mu shiga zaɓe.
To amma yanzu shi Abdulaziz me yasa ba ku tinkara ta ku faɗa mai baka gaskiya?
To wannan To ai inda ni zan kai gare shi yanzu.
shi da kuka siyasar don shi. A masu gidajen ku
Shi ka tsaka ji, shi ka san mai girma gwamna Abdulaziz yana da kuskure. Ai ɗan adam ne.
Me
A wannan tsawo kuskuren shi, ni a nan kuskuren Abdulaziz Yari gare ni. Da aka yi sulhun nan. Tun da ka san ita gwamnati tana da faɗi. Ai ka nemi hikimar da mai girma Sanata Marafa yi. Yanzu duk mutanen shi, mutanenmu na cikin wanda ke tafiya mai girma Sanata Marafa, a cikin kashi 10 kashi 8 suna cikin gwamnati.
Mai da su tsundum su mai katako duk sun koma.
Duk wannan ka gani sun koma ko ba su koma ba?
Sun koma.
To shi me yasa mai girma Sanata Marafa, wai Abdulaziz Yari, bai cewa a sanyo wa'annan mutanen a taimake su da wani? Yanzu ko kwanan nan akwai wani movement da na ji tsofaffin daraktoci na local government da za su yi. Wanda an ce a yi sulhun ba wanda aka maida daga cikinsu. Duk 14 local government. Yanzu a matsayin a ce darakta na local government, ma'aji na local government. A ce an ƙyale shi an zura mai ido. Ya buga shekara 4 Abdulaziz Yari. Sai aka zo aka yi wannan, sai ita wannan gwamnatin dama ita sauke su. To sai yanzu daga baya aka ce an dawo an sulhu. Duk lalacewar shi gari akwai gudunmawar da zai bayar. To duk an zura musu da 14 local government. Ina da wani inda nake jan hanyar kuma gwamna ya yi shiru, duk ba wanda zai gaya ma gwamna gaskiya. Kana ga shi in an zura mai ido bai ma gwamnati illa. To kaga dai wannan ba a barin su. To shi ne nake son in gaya ma wannan magana, Alhaji Anas. Akwai gyara.
Eh, to amma ya yiwu Abdulaziz hankali ne duk ba zai kawo ga ire-iren wa'anga compared to ku da annan zaune ku ka jin abin da mutane ka faɗi kai tsaye.
To yanzu abin da nake so
Masu gidajen ku ko ku kun yunkurin kai gare ku lura da shi ga matsalar.
Kamar shi mai gidanmu Abdulaziz To ai a matsayin ina ganin a yanzu a siyasance Abdulaziz Yari ai akwai, ba sai na gaya mashi wani abu.
Eh, misali. Eh.
Ban ce kai ba, ko kai ko masu gidajen ku. An yi ƙoƙarin lura da shi wagga matsalar?
To shine wannan ba zan iya ganewa ba, amma dai da mu da su duk matsalar nan kowa ya san akwai ta.
To haka kila sai ta wagga hanyar saƙon ya kai mai.
To Allah ya sa ya je gare shi.
A zai kai, na baka tabbaci. A to yanzu mu ɗauki wagga shinhiɗa da kai. To ya za ku tinkari jam'iyyar adawa ta PDP? Kuma kai ka san Musamman mu ɗauki case ɗin Tsahe.
Babban magana kenan. Eh, kuma kaga kuma bari in gaya maka gaskiya. Yanzu ko magana Tsahe da kake magana a PDP. In muka fito ƙarara ba, Alhaji Anas.
Ai ita ce muka yi faɗatta.
Wannan magana ce ta Gaskiya. Yanzu wannan akwai waɗanda suke takara a PDP. Wallahi suna da quality ga al'umma.
Kamar wa?
To ban so in kama suna.
A ai ba hira ce muke
To haka ne kuma yanzu kamar Bello Mazawaje. Ai dan takara ne.
Na PDP.
Dan cikin garin Tsahe ne.
Kujerar deputy speaker ya kaso.
Kujerar deputy speaker yake so. Wallahi yana da ƙarfi gwargwadon hali.
Kuma kana ganin yana iya kara da shi?
Abu ne na Allah. Tunda shi ma kan san mai girma deputy speaker bai sa ran Allah zai bashi ya bashi. Amma dai akwai abin da in ka hanga za ka iya gane cewa akwai hukura da cikin lamarin nan. A kana hanga za ka ce akwai kura. Sai an tashi tsaye dole. Mutane na nan wannan magana can ba a faɗin wake da shinkafa gaban Abdulaziz Yari ko gaban Sanata Buhari.
Za a ce mai sak.
Eh, sak za a ce. Ko kwanan nan mai girma tsohon ciyaman Aliyu ya hito ya ce na ga yaran sun yi rubutu a yi APC sak. Kuma na tabbatar da umarnin shi aka faɗi wannan maganar. Amma wallahi akwai waɗanda ba su yi.
Cikin yaran nashi?
Wallahi akwai waɗanda ba su yi. Ana dai shiru ne kawai, ba a son a yi magana. So ake in an zo ranar zaɓe Allah ya kai mu. Dama tun da kana da mabiya yaranka umarni za ka bayar koma gefe. In ta faru sai ka ce to kai baka san abin ya faru maka. Kai dai ka iya na ƙoƙari ba shi ba ne. Ai wannan ita ce magana zahiri abin da
Eh, to amma yanzu yi mana sharhi generally. Ka kalli jam'iyyar da za ku tinkara. Ya kake kallon?
Ta PDP a nan Zamfara?
Eh.
A to, a gaskiyar magana, ka san shi koya abu yake baka rena shi. Duk yanda abu yake, inda aka ce ya shafi kana nema ina nema, baka rena shi. PDP gwargwadon hali, ka san ni na fi ganin wanda yake cewa idan kana cikin jam'iyya ko soyayya ce tsakaninka da mutum, kuka rabu ka ce baka da damuwa, to mahaukacin ɗauke kai.
A gidan siyasa.
Ƙwarai kuwa. Don me? Duk inda kake son wanda ke son ka zai iya ba gudunmawa, ka kuma ce baka damu da wani ya haita ba. To a baya me yasa da ka damu da ya shigo? Magana gaskiya, duk ɗan siyasa kowaye shi, duk ƙanƙanta shi, wallahi ba a sai rabu a gidan siyasa.
A ƙwarai ko.
To amma yanzu fitar Dauda, kai Alhaji Anas. Dauda ya ja mu waɗansu mutane na Abdulaziz Yari waɗanda ba taɓa tsammani ba za su bar Abdulaziz Yari. Kuma ba dan bai masu ba. Irin su Mai Buhu Gumi. Su Ilili Bakura ko? Duk mutum ba yana cewa ba 'yan siyasa ba ne.
Da su yaka
Na ji wasu, akwai wanda zaka ji na faɗin cewa ina jin suna faɗi ko ya ce ka ji mutum yana ce ai Ilili Bakura waye, Mai Buhu Gumi mahaukaci ne mai wannan magana wallahi. Wallahi kai ka san kai da ganin giwa ka san ta wuce kai mutum.
Tunda ko ga Taron siyasa in kun ka ce su aka kai.
To sannan to ka ce in ka ce Mai Buhu Gumi ka ga na Abdulaziz Yari ya rasa masoya.
Gaskiya.
Na haƙiƙa kuma na amana. Me ya kawo haka? Ita fa gona sai da giwaya. Ba wai dan kana ina biyayya da kai ba, in je in yi gaban kaina kuma kawai sai in baka umarni ga abin da na yi. Ina da haƙƙi ko gida ne kake da shi. Yayi yawa ka tara iyali. Wallahi ka bai yiwa ka ci ka zartar da hukunci kai tsaye sai ka shawara da 'ya'yanka. Ballantana abin da ya shafi siyasa.
To yanzu wace makoma kake kallon ma jam'iyyar APC daga ƙarshe?
To.
Ga wannan shinhiɗar da ka yi, idan a ƙaddara ba, kamin ma wannan, yanzu idan ba a yi waɗannan gyaran ba, ire-iren ku da waɗanda ma adda ra'ayi na cewa su fa ba su gamsu ba, shin za su bar APC ne ko za su zauna cikin ta a yi fafa lolo?
To tsaya ka ji, mu ire-iren mu muna nan APC muna cikin ta. Ai abin da yasa nake so Eh, mai sakce.
Kuma mai sakce? To.
Amma abin da nake so gane, akwai wanda ƴan wanda ba su yin sak ɗin sun soke ta ƙasa suna nan da yawa wallahi. Wallahi wake da shinkafa za su yi. Amma ya aka je aka waiwaye su aka naɗa kwamiti na ƙwarai. Mun san gida-gida ko mun san waɗanda ya kamata a tunkara. A matsayina ɗin Tsafe Local Government, ina iya cewa akwai wanda za a je a tunkara mutum ɗaya ɗaya sama da mutum 20. A jawo shi, a ba shi girman da Allah ya ba shi, a sanyo shi cikin al'amari, to kila sai APC ta gyaru. Ai Alhaji Anas bari ka ji, idan ka lura yanzu A program in ya taso na siyasa APC, duk wanda ka san da wanda ya yi takara da wanda ya rasa kujera ko kuma baya wasu sun ɗan ragu, ba su yi yadda ya kamata irin da. Amma in nan uwayen gidanmu ya taso ana yi.
To yanzu wacce makoma ka kallon mu APC a Zamfara da wa'yan gari kitta haka?
To To makoma guda ce.
An ce an yi sulhun don a samu zama lahiya. To yanzu kuma ga ku kuna ta hitowa da sabbin salo na siyasa. APC sak ko kuma wake da shinkafa.
Akwai 'yan wake da shinkafa, na faɗa maka wai. Ni ba ni cikin su kuma mai gidana bai cikin su, sak APC za mu yi. Amma dai illa ce da muga za a yi mana ne tun da wuri muke son mu fargar da gwamnati ta sani. Ta dawo ta waiwayi mutane na gaskiya. Nata cikin ta ma akwai na gaskiya, amma ta ƙara da waɗanda samu yanzu. Shi an maslaha ga gwamnati zan samu zaman lafiya. Kuma cimma nasara.
Honorable, muna godiya da ka samu dama wagga tattaunawa taka kuma ka faɗi abin da ya kamata ka faɗi, kuma saƙon muna baka tabbaci zai isa ga kunnen waɗanda kuka son su jiya.
To alhamdulillah.
Daga shi Abdulaziz har gwamna, ina da yaƙini za su kalli hirar.
To Allah ubangiji shi To alhamdulillah.
Kuma saƙonka zai isa gare su. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan hirar ta zo muku da kuma shi bakon namu, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.